Za ka iya gaya mana wani abin al'ajabi da ya taɓa faruwa da kai a rayuwanka?
Abubuwan al'ajabi suna da yawa, sai dai in gaya miki guda ɗaya, faɗawa ta ruwa.
To shi kenan. Ruwa.
Ƙwarai kuwa. Tab.
So samu na kukan nan dai amma
Ni wallahi tallahi ke kika sa nan yi wannan kukan dole, amma ni wallahi dariya na zaɓa. Ganganci wai haihuwa da damina. In ji dajin Sambisa.
Sambisa.
Kin san dalili?
Saboda me?
Mafi yawan sojoji sun fi yawa a can.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu mai suna Arewa Q&A. Shirin da yake zuwa muku kai tsaye daga 24 Media. Har kullum dai suna na Zubaida Yusuf Isa, kuma ni ce zan jagoranci wannan shiri a daidai wannan lokaci. To a yau muna tare da babban baƙonmu, ko in ce duka dai, kuma jarumi ne a masana'antar Kannywood, wato Baba Musa Kalla. Bari mu je hutun takaitaccen lokaci, insha Allah idan mun dawo za ku ci daga bakinmu. To jama'a, barkanmu da dawowa. Kamar yadda na faɗa muku kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, na gaya muku cewa muna tare da babban baƙonmu kuma jarumi fitacce a masana'antar Kannywood. To barka da zuwa cikin shirin namu, Baba Kalla.
Zubaida, barka dai.
Ina wuni, an zo lafiya?
Lafiya alhamdulillah, lafiya alhamdulillah, lafiya la wallahi.
Ya gida? To masha Allah.
Masha Allah.
Akwai wasu ɗan tambayoyi da za mu maka, ban sani ba ko ka ban izini.
Ah, bismillah mana, to ai abin da ya kawo mu kenan kuma.
To shi kenan, na gode.
Yawwa.
Baba Kalla, a cikin waɗannan dabbobin wani dabba ne za ka iya ci?
Na'am. Dabbobi kuma?
Eh, dabbobi.
To.
Zan baka zaɓi. Na farko akwai ƙadangare, mage, kare, maciji, kwaɗo.
Ƙadangare. Mage. Kare. To. Ai wallahi gara in ci ƙadangare.
Ƙadangare?
Ƙadangare?
Kai baban Baba Kalla.
Ah, Zubaida kenan. To ai gaba ɗaya dabbobin da kika lissafo ba wanda zai maka amfani a jiki ma irin ƙadangare.
Wani irin amfani shi ƙadangare yake da shi a jiki?
Alhamdulillah. To ƙadangare magani ne, in ma baki sani ba, a yau ina so ki karanta ki rubuta.
To Baba Kalla, ka gaya mun irin maganin da yake yi mana.
Maganin tari ne.
Tari dai da na sani wanda ake
Sanda muke yara ƙanana in tari ya dame ka, akwai wani tari da ake cewa tarin ƙiƙa. Iyayenmu sukan ce a je a harbo ƙadangare. Ni kaina na sha zuwa in bugo ƙadangare in kawo a soya mu ci.
Ikon Allah, ya zama nama kenan zan ci ko me zan ce?
Magani ne. Ya zama dai magani, baki ji Hausawa sun ce magani a gonar yaro ba? Ke kina kallon ƙadangare a jikin bango amma baki san magani ba ne.
Ƙwarai. Wallahi tsoron shi nake, ba zan ma iya ci ba gaskiya.
To magani ne da ka a to ba kya tsoron maciji kenan.
Wallahi. A ni gara in ci maciji saboda na ji an ce kamar taste ɗin shi na kifi ne.
Dar. To ke kama kika ce kin ga ke ɗanɗano kike nema, ni ko magani nake nema.
Ɗanɗano nake yi.
Wallahi magani ne nake nema.
To shi macijin bayi da wani magani kenan.
Wa ke in ma za ki hira da ni gara ma ki hira da ni ta wani dabba daban amma ba maciji ba, dan billahi lazi la ilaha illa huwa ni ko a TV ba na iya tsayawa in kalli maciji.
Kai.
Kin ga ko ina ga wanda bai
Amma dai ƙadangare kam bai yi ba. Za ka ga jikin shi har wani haka kai.
To shi kuma macijin da zaki ga sululu fa ke maciji bala'i ne.
Eh, gara wannan sulɓi ne.
Wallahi ba zan ci naman maciji ba da hankali na da kwakwalwata.
To yanzu dai ka ɗauki ƙadangare kenan a wa'innan dabbobin.
Ke ma ki ɗauka zai miki magani.
To shi kenan.
Wallahi ba ni kaɗai ba Zubaida.
Insha Allah zan ɗauka.
Wallahi ki ɗauka kawai ya fi maki daraja.
To na gode.
Godiya muke gaba ɗaya.
Yauwa. To Baban Musa, na akwai tambaya na gaba. Za ka iya gaya mana wani abin al'ajabi da ya taɓa faruwa da kai a rayuwanka?
Abubuwan al'ajabi suna da yawa, sai dai in gaya miki guda ɗaya, faɗawa ta ruwa.
To shi kenan. Ruwa.
Ƙwarai kuwa. Tab. Yanzu dai bari in baki labarin faɗawa ta ruwa.
To shi kenan baba.
Sanda muke yara mun je irin iyayenmu sun ɗauke mu, kin san mu da muke ƙanana. Duk shekara akan ɗauke ka a kai ka gida ƙauye.
Ana
Ka je ka ga ƴan uwa, a zaga da kai ƴan uwa su ganka.
da abokan arziki.
Domin ana so ku saba da ƴan uwa.
Ƙwarai, zumunci.
So mahaifiyata ta ɗauke ni mun je ƙauye. A ranar da muka dira, ranar wani abin al'ajabi ya faru.
Ya faru kenan.
Sai shi wan mahaifiyata sai ya ce, Kabiru, ƙanina ne.
Eh.
Ya ce, baba, ya ce ku je ku kori tumakan nan.
Wato akuyoyi kenan ko rago?
Ai akuya daban, tunda dai aka ce tumakai.
Rago ko?
A Hausance tumakai suna da yawa, ko ba haka ba? Akwai akuya, akwai rago, akwai tinkiya, akwai bunsuru.
Eh. Duka.
Yauwa. Da damina ne ina zuwa koran tumakai kawai ya aka yi na ga ruwa yayi irin kwanciyar nan lib. Ina yaro ban sani ba.
Eh.
Wallahi zuwa da ina takawa sai santsi.
To kogi ne ko?
Sai 'yan ruwa suka kududdufi ne, sai 'yan ruwa suka ja ni.
Subhanallahi.
Wallahi duk in gaya miki sai da aka nemo masunta suka dinga nema na. Har an fidda rai da ni fa.
Allah sarki.
Ƙarshe a ƙarƙashin kanya, da kin san wata itaciya da ake cewa kanya.
Kenya, eh.
Ba Kenya ba, ai gari ne wannan kanya.
To Kanya. To Kanya yana da 'ya'ya ko?
Wallahi sai kika wanda yawwa.
Eh, na san shi akwai shi.
To wallahi ƙarƙashin kanya aka nemo ni. Har gobe in naje ƙauye abin da ake cewa na kududdufi.
Allah sarki.
Wallahi haka ga sunan da
To ya ka ji daga da ka kasance a cikin wannan rafi zan ce?
ya na ji ni dai na farka kawai na ganna a hannun mahaifiyata ne min hayaki.
Allah sarki.
Wallahi kuwa shine abun al'ajabin da sai ya faru da ni.
To Allah ya ƙara kiyayewa.
Amin dan darajar Annabi.
Tambayar mu na gaba shine idan ka kama ɓarawo a gidanka me za ka yi?
Me zan yi?
Me za ka yi?
Ɓarawon ma in kama shi har sai an zaɓa.
Eh, akwai abin da za ka yi, dole akwai zaɓi.
Au to akwai zaɓi?
Akwai zaɓi. Na farko ihu, faɗa da shi, wato ku yi kokuwa kenan.
Ina jin ki. Ɗaya. Shi ɓarawon.
Shi ɓarawa.
To ina jin ki.
Za ka kulle shi, za ka kulle ƙofa sai gari ya waye, da kai da ɓarawon kenan kuna cikin gida sai gari ya waye.
In kullawa. Ina jin ki.
To za ka ba shi abinci ya ci, kamun nan sai ka mai gargaɗi kar ya sake, wato ka mai nasiha kenan a taƙaice ƙwarai da shi da ɓarawon, ko za ka gudu ka bar shi.
Shi ɓarawon zan tsaya ne mai nasiha. Ke kar ma in yaudare ki.
Mm.
Ba ma sai na kama ba, kana taɓa ihu, kana taɓa ƙofa zan ce ihu ɓarawo. Kin ga ihu kenan.
Tun kamun to yanzu idan aka yi kuskure ya kasance wani ne daga cikin gidanka.
Sai in ce ba kai sallama ba. Ai sallama ita ce wajibi.
Baba, na ɗauka za ka ce za ka ba shi abinci ya ci kuma sannan ka mai nasiha kar ya sake saboda gaba.
Shi ɓarawon.
Eh, irin to ai
To ma kama kai ma in gizo mai kan turuwa ne yasin. In kama ɓarawo. Wallahi tallahi kai in gizo mai kan turuwa. In kama ɓarawo in ba shi abinci.
ban gane ba. Ya ci ka mai nasiha.
Kin ga kin koya mai yanzu misali sai na ba shi shinkafa da wake.
Eh.
Kin ga zai ce to in haka jama'a suke zan fara sata, in ya je ya samu inda kaji yake fa.
Gaba sai ya ce akwai shinkafa da miya.
Oh to kama ka mai ihu in ma da wanda zai kawo ma gudunmawa ya kawo ma kawai yafi.
Ɗauki. Mm. To shi kenan, Allah ya kiyaye.
To in kama ɓarawon kuma in kulle ƙofa da shi, to ka kulle ƙofa da ɓarawo kenan.
To
Kin ga sai abin da mita ta nuna.
ƙwarai gaskiya.
Yawwa.
To masu kallon mu, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo insha Allahu za mu ɗaura daga inda muka tsaya. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Ina fatan kuna nishaɗantuwa da irin tattaunawa da muke da Baba Musa Kalla. Yanzu za mu ɗaura insha Allahu daga inda muka tsaya. To Baba Musa, mun dawo daga hutun takaitaccen lokaci. Shin wane ne Musa Kalla?
To madalla. To a taƙaice zan maki koko in ja maki?
A taƙaice nake so.
To a taƙaice dai Musa Kalla sunana Musa Alasa, kuma ni haifaffen jihar Kano ne amma mazaunin Kaduna.
Saboda mm.
Na yi makarantar firamare Kaduna, sakandare a Kaduna, na je Kaduna Polytechnic, duk a Kaduna na yi.
Mm.
Na yi shiga sana'ar drama irin na daɓe ɗin nan, daga baya muka zo muka fara drama na sawun keke a nan ka KSMC KSTV.
Mm. Yeah.
Kin ji takaitaccen kenan yadda na gutsutsura, da na ja miki dogon labari za mu kai wani lokaci.
To ai saboda masu kallon mu.
Yawwa.
To a taƙaice dai ka mana shi in brief kenan, wane ne Musa Kalla.
In brief in ji Turawa.
To masha Allah, muna godiya. Tambayan mu na gaba shine a cikin waɗannan abubuwa guda uku wanne ne za ka iya mana shi kai tsaye a yanzu?
Mm.
Waɗanda zan lissafo maka kai tsaye.
Kai tsaye. To
To na farko dai akwai kuka, dariya, fito, harara, gunaguni.
ɗaya, biyu.
Amma baba zan so ka ɗan mun kuka in gani saboda
Ha to ai tambaya ta kika yi.
wai a nawa son.
Au to ke ma kin koma ni kenan.
Ah, to dariya kake bani.
A ke ma kika ce in zaɓa kuma ni na zaɓa abin da zai mun.
Eh, sai ka yi.
Sai na kama kuma ke ma.
Amma so samu na kukan nan dai amma to.
Ni wallahi tallahi ke kika sa nan yi wannan kukan dole, amma ni wallahi dariya na zaɓa. To ke ma ta ki taimaka mu. To kin gani ko?
To baba, mun gode.
Yawwa.
To baba Musa, tambayar mu na kusa da ƙarshe zan ce shine ina ne zaka iya zama a Najeriya?
Ga Ai, to.
Kafin in lissafo maka wa'annan, ka fara gaya min tukunna wanne ne zaka iya zama.
Ai ba inda hakkin sa na fara hango Abuja. Ga Abuja? To.
Abuja kawai zaka iya zama.
To dama kare dan Najeriya ai Lagos, Abuja.
Ƙwarai.
Nan ne kawai. Ga ina kai kana bi kalla bana ganin ka, ina Abuja.
Ina Abuja na tafi.
Ina Abuja ko kuma ina Lagos.
Sosai. To baba, barka ji zaɓin mu.
Wallahi tallahi. Ai to.
Na farko Sambisa.
Ina?
Sambisa Forest.
Daya.
Dajin Sambisa kenan. Na biyu dajin Zamfara.
Wallahi ne yake ma ban dariya.
Naga kana dariya.
A to ai na ji wurin da kike ambata duk makabartu ne.
Ta ya zama makabarta?
A, Shi makabarta zuwa ake kai mutum ake a kwantar da shi ko?
Gari ne. Ai. Ƙwarai, amma
To in ka je duk wannan wuraren ko ka kwanta ko ka dawo.
Kai kanka.
Yawwa.
To na gaba dajin Birnin Gwari.
Makabarta ce. Tashi hankali.
Ba magana tashi hankali. Dambuwa. Dambuwa ne gobe ne ga dai shi nan.
Wallahi sauran ku ba ga.
To dajin Shiroro.
Kuma wallahi mugaye ne.
A kamar
Duk ku rasa, wallahi mugaye ne ku. Ku rasa inda za ku zaɓa wa mutum sai mugunta.
Ba mugunta ba ne. To baba, wanne ne zaka iya sadakatu jariya ka iya zama a nan? A cikin wa'annan da na lissafo ma.
Kai. Zubaida, in gaya miki gaskiya?
Ina ji baba.
Billahi lazi la ilaha illa huwa, ba magana sadakatar jariya.
To menene?
Yawwa! Ba ma magana baba, tunda dan bindiga bai san baba ba.
Baba Musa kalla.
A'a, ke a wurin ki ni baba ne. Billahi lazi, kalla wanne zaka iya ganganci ka zauna.
To wanne zaka iya shahada?
Shahada ɗaya zan yi ko kuma ganganci.
Eh, ganganci to.
Ganganci ɗaya zan yi. Kai! Sambisa.
Dajin Zamfara.
Dajin Zamfara.
Birnin Gwari.
Birnin Gwari.
Eh. Shiroro. Shiroro ne ko?
Shiroro.
Eh, Shiroro. Shiroro.
Shiroro ba gaba ɗaya garin wallahi sun
Oh, a nan zaka iya zama?
Kai! Kai! Billahi lazi la ilaha illa huwa, baiwar Allah, ni dai Sambisa jiragen sama na jefa bom. Shiroro, Birnin Gwari. Ya ma sunan ɗaya? Dajin Zamfara.
Ɗaya akwai dajin Zamfara, Dambuwa.
Sojoji dai sun fi yawa Maiduguri, a sun garan je Sambisa.
Sambisa?
Shi ma gefe gefe.
A tsakiya ake son ka zauna ai.
Tsakani da Allah Zubaida.
Baba.
Gwanda dai in ji ganganci.
Eh.
Ganganci. Wai haihuwa da damina. In ji dajin Sambisa.
Sambisa.
Kin san dalili?
Saboda me?
Mafi yawan sojoji sun fi yawa a can. Kai! Allah gafurur rahim.
Allah ka yafe.
Sambisa. Shiroro.
Ƙwarai.
Ke. Zan zauna a Sambisa.
To shikenan baba, mun ji naka.
Sambisa.
Ka dai ƙara tunani.
Ai tunanin kenan.
To baba Musa, tambayar mu na ƙarshe a nan shine in a ce ka canza jiha, wani jiha za ka zaɓa?
Jiha ba gurin zama ba.
Eh, jiha.
Lagos ma ai jiha ce.
To akwai zaɓi ne ai.
Au, to ai da kin ce min da zaɓi ba zan zaɓo Lagos. Na gaya miki kare ɗan Najeriya.
A gara da dai in fara jin naka.
A to Lagos ko Abuja na gaya miki.
To shikenan. Na farko Imo.
Imo.
Na biyu Delta, yes.
Delta.
Eh, Abeokuta na gaba.
To.
Benue, Borno.
Zubaida, tsakani na da Allah.
Dariyanka ya bambanta.
Ai dariyar da in kika ji akwai dariyar da rara wa kuturu da makaho. Kin gane Hausar?
Na gane.
Kuturu ne ya ga makaho ya fito kawai sai tuntsire dariya, sai makaho ya kalle shi ya ce, "Oh, dariyar da rara kuturu da makaho." To shine nan ake yi. Ni zaɓi na tsakani da Allah mai dama dama garin je Abeokuta ko banza. Ai a nan kamfanin karafa iki Ajaokuta Steel.
Eh.
To wallahi ko aiki na nema a gurin, amma Imo.
To shi baba, Imo ɗin babu aiki ne?
Ban san To noman doya zan yi?
A to ai a sana'a ce. Ko?
Eh, amma ai Allah bai yi jikina na noma ba.
To.
Gara in ji ke ta kwanciyar hankali ma da ya fi mun a Abeokuta.
To yanzu dai hankalinka ya fi kwanciya a can kenan.
Wallahi ya fi mun. Kin san ku Hausawa sun ce na ji daɗi shine gari.
Ƙwarai.
Ba na saba ba. Gara in je Abeokuta.
To shi kenan.
Ko ita ta fi kusa kusa da arewa. Wuf sai in yi wuf arewa.
Ƙwarai sosai.
Yawwa. Amma wanda ya fi tsaya min a rai Sambisan nan.
Me yasa kake ta kawo shi?
To ai gaba ɗaya gurin da kuka faɗi ba gurin da
Za a iya zama tunda yanzu an ce kaman yana ɗan raguwa.
To dama na ce miki- An dai ce ne ke baki je ba ko?
To.
To ki bar an ce.
To.
Baban Musa, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, ni ma na gode.
Muna fatan idan mun sake gayyatan ka zaka amsa mana.
Ai a gobe Idi Zubaida, in dai 24 dot za su ce min, "Baba Kalla, zo kai mana abu," wallahi a shirye nake.
To shikenan, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Eh, na ni ma na gode.
Yawwa. To jama'a, anan muka kawo ƙarshen shirin namu mai suna Arewa Q&A. Shirin da ya zo muku kai tsaye daga 24 Media. Har kullum dai suna na Zubaida Yusuf Isa, kuma a madadin abokan aiki na da suka taimaka shirin ya zo gare ku da kuma sauran ma'aikatan 24 Media, muke cewa mu huta lafiya. Mun gode.